أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawowa yau wannan yammaci na yau, yammacin Asabar ranar Lahadi, wanda shi ne yammaci na 21 ga watan ɗaya na musulunci, watan Al-Muharram, hijira tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 27 ga watan bakwai na kalanda, miladiya na Isa na Maryam 2024, idan hakan ya inganta. Bayan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tsare ya kawo rayuwar wannan lokaci da muke gudanar da karatun wannan littafi mai albarka, Sharh Sunna na Imam Barbahari, Allah ya tsare. Kuma a nau'in hoto muna daidai shafi na 58. Haka ne? Shafi na 58, ban san na rubutun ba. Kar a manta da gaɓar karatu, ana magana ne dangane da mutanen da suke canza sunan Allah da abin da suka ga dama, su kuma canza sifofin Allah da abin da suka ga dama. Ba su yarda da fassarar sahabbai ba, ba su ma yarda da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Sai sun kawo tasu fassara da fahimta. Kai ka ce sun fi manzon Allah iya larabci, kai ka ce sun fi sahabbai iya larabci, waɗanda Allah ya gaya mana, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Da kun yi imani yadda su suka yi imani, kun zama shiryayyu. Amma duk da haka, waɗannan da Alƙur'ani ya ba irin wannan shaida su ne suke ci gyara. Allah ya kira sunan shi da suna kaza, su ce a'a, ba kazan ba, ai kaza ne. Ko ya faɗi sunan shi kaza, canza, ce a'a, ba kazan ba, ai kaza ne. Wannan duka kuskure ko kuma in ce ganganci. To bayani ake yi a kansu. Daidai farkon shafi in an gan shi. Ya ce, kakkai jayayya ko alama, fal majalu huwa majalu taslim wal inqiyad. Shi ne ko? Fal majalu, eh?
Za mu tashi qawlu rabbina.
Eh.
Qawlu rabbina al-awwal ila mata.
Eh, ai za mu kai wurin.
To.
Fal majalu huwa majalu taslim wal inqiyad.
Na'am.
Bagiran wuri ne na miƙa wuya da jawuwa abin da Allah ya hukunta ka tsaya kan shi. Wala nakhudu fil aqaidi bima khada bihi ahlul jadal. Kar mu kutsa a cikin aƙidoji da abin da masu jayayya suke kutsawa da shi. Wa ahlul kalam, da 'yan magana, wa ahlul mantiq, da 'yan iya magana, salon magana. Fa takunu an-natija, sai wato amfanin da za a samu shine natija. Amfanin da za a samu sai ya zama kama aqarru ala anfusihim, kamar da suka tabbatar ma kawunansu, min al-hayrati, na ɗimuwa. Idan kai ko kani abin da suke faɗa na canza sunan Allah ko sunan Allah, ba abin da za a kasance ciki sai ɗimuwa. Wal iqra, da kai komo, bugawar zuciya, bugawar tunani, wa adamin wusuli, da rashin kaiwa ila natijatin, zuwa ga samun abin da ake so. Kama qala ahadu, kamar yadda wani daga cikin waɗannan malamai yake cewa, walam nastafi min bahthina tula umrina, mun fa'idanta ba Da binciken da muke yi tsawon lokacin mu, tsawon zamanin mu, za mu kai wuri ɗaya wuri. Ba mu fa'idanta ba da binciken da muke yi tsawon lokacin, saboda abin da suke bincike ba su koma ga Alƙur'ani ba, ba su koma ga sunna ba, a'a, tunani ne kawai, da tunani suke bincike. Da haka ba su fa'idanta samu illa an jama'ana fihi qila wa qalu. Sai ba ta ba wannan tattara shine qila, an ce, wa qalu, ko sun ce. Me ake yi da wannan? Qala fulani, eh, wane ya ce kaza, ba Allah ya ce ba, ba manzon Allah ya ce ba, ba sahabi wanda ya ce ba, a'a, qala fulani kaza, wane ya ce kaza, ai malam wane ma ya ce kaza. Wa qala fulani, wa in kana kaza to fal jawab kaza. In har malam ya ce kaza, to amsa shine kaza. Kaga wannan duk tunani ne, ba aya ba ba. To haka da suke ɗabi'u wa'annan bayan Allah, ba su canza sunan Allah, su faɗe shi da abin da Allah bai faɗa ba, sifar Allah su faɗe shi da abin da Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Shishigi ne da wuce iyaka. Allah kuma ce man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ƙetare iyaka Allah, ya wuce ka'idar da Allah ya sanya, to ya zalunci kanshi, ba kowa zalunci kanshi ba. Sabon karatu shine kauli idan malam Imam Barbahari ke cewa rabbuna awwalun bila mata wa akhirun bila muntaha. Rabbuna, Ubangiji, kaga Ubangiji Allah madaukakin sarki, awwalun shine na farko, bila mata, ba tare sai kai tambaya a wannan lokaci ne aka yi yayin shi can farko, yaushe ne yake saurayi, yaushe yake jariri, yaushe yake kaza, shine bila mata, ba tare da yaushe ne aka yi Allah a ko Allah. Sannan wa akhiru, Allah shine na ƙarshe, bila muntaha, ba tare da an ga iyakar shi ba, ba tare da a ce ai ga iyakar da zai kai ba ko Allah. A ga wannan tauhidi ne tsantsa, dole sai ai imani da wannan. Dole wanda bai kauce ba wannan ya faɗa kwarin halaka. Malam yake fassara wannan kauli, wannan magana. Allah, kaga shi Allah, jalla maɗaukaki, wa ala, jalla mai girma, wa ala maɗaukaki, awwal shine na farko, bila bidayatin, ba tare da farawa ba, ba tare da farko ba. Ba a cewa ga zamanin da Allah ya yi, lokaci kaza da lokaci da ni da kai duk akwai lokacin da muka yi, kuma za a yi lokacin da babu. To shi Allah ba haka ba. Akwai sanda babu mu can baya, aka haife mu muna jarirai, muka taso. To shi Allah ba a misalta shi da wannan, don lam yalid wa lam yulad, kuma wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To haka Allah yake. Dan haka awwalun bila bidayati, Allah shine na farko ba tare da farko ba, tare da farawa ba. Wa akhiru, kuma shi na ƙarshe, bila nihayatin, ba tare da ƙarshe ba. Ba a yi da ƙarshe shi Allah, ba ya da ƙarshe ko alama. Qala ta'ala, inda za ka gane maganar wajen cikin suratul Hadid, aya ta 3, Allah yake cewa huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine na farko, kuma shine na ƙarshe, kuma shine al-zahir, na bayyane, wanda ya san komai da komai, ba abin da ke ɓoye mashi, shine al-zahir. Wal batin, kuma ya san abin da ke ɓoye gaba ɗaya. Duk shine dai Allah. Asma'un, wasu sunaye ne, mutaqabilatun, masu fuskantar juna. Waɗannan sunaye da an ce al'awwal, ko za a samu akhir, haka ne ko? Da an ce al-zahir, kuma za a samu al-batin. Sunaye ne masu fuskantar juna. In dai an samu wannan, to aka samu wancan da ƙarshe. Haka ne. Al-awwal, na farko, yuqabilu al-akhir, na ƙarshe na biyo bayan shi ko? Ina biyo bayan shi.
Wato matsayin abin da ke zahiri yuqabilu batin alba, wato abin da ke koye na ke bayan shi. An gane? Ya ɗan faɗa abin da ke bayyane, to akwai abin da ke koye ke. Yawwa. وقد فسر النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآية. Manzon Allah ya fassara wannan aya fi kawai cikin magana da yake cewa antal awwal, Allah kai ne na farko, fa laysa qablaka shay'un, ba kafin kai babu wani abu, ba wani abu da aka fara halitta sannan Allah ya zama da farko. Kafin Allah ko sarki ba ta kafin Allah akwai wani abu. Haka manzon Allah ya fassara. Antal awwal, kai ne da farko, fa laysa qablaka shay'un, ay fa laysa shay'un qablaka, ba wani abu kafin ka ko alama. Wa antal akhir, Allah kai ne na ƙarshe, fa laysa ba'daka shay'un, ay fa laysa shay'un ba'daka, bayan ka babu kuma wani abu ko alama. Ce ga wani abu bayan Allah, a'a, babu ko alama. Wa anta zahir, Allah kai ne na bayyane, fili, na bayyane ƙarara, ma'ana mai gane abu da ke fili, fa laysa fawqaka shay, ba abin da yake sama da kai, ba abin da yake sama da kai, ba abin da ke sama da Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai sama ta bakwai ko? Sannan a je ne, a je ga al'arsh. A'a, akwai kursi kafin al'arsh, akwai kujerar mulki ta Allah wata take bisa ruwa. Bayan an wuce wannan akwai al'arsh, can magariyar tikewa, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah. To babu abin da yake sama ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A fahimci wannan kalma din. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa wa antal batin, Allah kai ne na koye, fa laysa shay'un, ba wani abu dunaka wanda yake ba kai ba, ba wanda yake wanda ba abu, ba wani abu da ba kai ba ya Allah. Da wannan irin wannan fasarar suke cewa a to tunda haka ne kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, wancan ma Allah ne, wancan ma Allah ne, alade Allah ne, kare ma Allah ne. Kuma ana shiga masallaci ana sallah da suna cewa la ilaha illallah. Irin wannan a gashi ba. Antal baqi fa laysa dunaka shay. Allah kai ne masanin koyayyen abu, ma'anar shi kai ne masanin abun da yake koye. Fa laysa dunaka shay, in ba kai ba to babu wani abu, babu wani wanda ya san abu da ke koye sai kai ya Allah. Ai Allah yake cewa cikin Qur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Halittun sammai gaba ɗayansu da halittun ƙasai gaba ɗayansu, babu wani wanda ya san abin da ke fake ke koye sai kai Allah, kai ne masanin abin da ke. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Sai ma yake cewa hada tafsirur rasul sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine tafsirin da manzon Allah ya yi wa wannan kalmomi, rabbuna al-awwal bila mata wa akhir bila muntaha. Fassara kuma huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Haka manzon Allah ya fassara. Jama'a gani? ثم ياتي من يفسر غير تفسير الرسول صلى الله عليه وسلم. Sannan daga baya sai aka samu ‘yan shishigi, ‘yan wuce iyaka, suka zo daga baya sai suka fassara wannan aya ba tare da irin fassara da manzon Allah ya ba. Wa yaqulu, sai yake suke cewa az-zahir, abin da ma'ana az-zahir, yani abin da ake nufi da shi zahara lil uquli, Allah yana bayyana a cikin hankula, a cikin tunanin bayi. Allah yana bayyana a cikin uqul, al-aqal da yake na ko al-uqul jam'u aqali,